Ga wanda yau ya fara cin karo da kai, za ka iya gabatar musu da kanka?
To, sunana Naziru Mika'il Abubakar. Yawanci mutane sukan ce tsohon babban editan jaridar Daily Trust ko kuma ce jaridun Daily Trust, sannan kuma tsohon editan BBC a Najeriya, sannan kuma almajiri. Ko yanzu zan ce ɗalibi mai karatun digirin digirgir a jami'ar Westminster.
A Ingila kenan.
A Ingila. Sannan kuma ana ɗan taɓa aikin jaridan ma dai a can.
Eh, masha Allah. To, Malam Naziru, bari mu shiga. A da farko, daga ina ka fito, wace shekara aka haife ka, ina ne garinku?
Garinmu Kano ne, unguwar Ƙoƙi, a nan aka haife ni, Ƙoƙi, bayan gidan, kusa da gidan Gwani Ɗan Zaraga, bayan gidan Hajiya Mariya Sunusi Ɗan Tata.
To ya aka kai shiga BBC?
To fa. Na farko kafin faɗa zan ce Allah ya ji kan marigayi Haruna Amo.
Amin.
So Haruna Amo kamar yaya ne a wurina kuma abokina ne. A dalilin harkar bal muka haɗu da shi. Da ni da shi duka magoya bayan Kano Pillars ne. A nan muka haɗu. To Haruna Amo ba zan manta ba, shine wanda ya kira ni, shi yana aiki a National Assembly a lokacin. Ya kira ni ina service, ya ce min, "Kai gashi nan, ka je ka nemi Daily Trust ta yau. An buga BBC suna neman ma'aikata. Ka je ka cike." Ka gane? So ka ji abin da ya faru kenan.
Sanadi.
Muna service a lokacin muka je muka cike.
Baka ma je kana aikin wata gidan rediyo ba?
Ah, no, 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 ba abin da na yi. So muka zo muka cike waɗanda ma muka cike da wasu daga cikin wanda muka cike da su ma a wurin service duk mu, ba ni kaɗai bane ba, wanda muke service tare mun duk mun ci cike. Ka gane? So muka zo muka yi, Allah ya taimake ni, ni dai kwatsam bayan na cike kuma sai na ga email an gayyace ni interview.
Akwai wanda muka yi magana, ba zan gaya ma kowa ya ce yana son yadda kake kira. Za mu iya jin ko ta aya ɗaya? Gaskiya ne.
Yana jin
Ni ban san yadda aka yi jo ba, ya ce wallahi ina son kira shi. To na ce to ni ma sai na ji ta yau.
Kira wace iri?
Ni dai ya ce kira shi sun wacce ce.
Ta rubuta headline na jarida?
A'a, Ba ta jarida ba, kira'a ta Alƙur'ani. Mu samu ladan aya ɗaya.
To Malam Usman, tun da ka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Da to haka kuma sai aka ji ka kuma a Daily Trust.
Daily Trust shi ma dai zaka ce bayan na yi aiki a BBC kusan shekara 10, na yi abubuwa, na je London na zauna shekara 4.5, na dawo Najeriya, na zo na yi editor na Abuja, na je Lagos, mun kafa ofishin BBC na West Africa da aka ba da wa'annan services na Pidgin da Yoruba da duk mu muka kafa su, muka ɗauki Ma'aikata da sauransu.
ma'aikata.
To saboda haka sai na ga cewar akwai ɗan buƙatar in ɗan matsa, in ɗan yi wani abu da baya, sai na nemi wani fellowship a New York University, sai na samu. So sai na tafi America, na je na yi karatu na shekara 1.5.
A New York University?
A New York University, eh.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da warhaka.
Barka dai.
Yawwa, ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya gajiya? Ya bayan saduwa?
Lafiya lau, alhamdulillah, ya kujiba kujiba.
To, tana wurin ku.
Mu muna yin ta ta can Amurka, ku kuna yin ta ta Ingila.
To, ya za
Da farko, ga wanda yau ya fara cin karo da kai, za ka iya gabatar musu da kanka?
To, sunana Naziru Mika'il Abubakar. Yawanci mutane sukan ce tsohon babban editan jaridar Daily Trust ko kuma ce jaridun Daily Trust, sannan kuma tsohon editan BBC a Najeriya, sannan kuma almajiri. Ko yanzu zan ce ɗalibi mai karatun digirin digirgir a jami'ar Westminster.
A Ingila kenan.
A Ingila. Sannan kuma ana ɗan taɓa aikin jaridan ma dai a can.
Eh, masha Allah. To, Malam Naziru, bari mu shiga. A da farko, daga ina ka fito, wace shekara aka haife ka, ina ne garinku?
Garinmu Kano ne, unguwar Ƙoƙi, a nan aka haife ni, Ƙoƙi, bayan gidan, kusa da gidan Gwani Ɗan Zaraga, bayan gidan Hajiya Mariya Sunusi Ɗan Tata. Yawwa, a nan aka haife ni a 1983, sannan kuma a nan na taso.
Na yi kusan zance duka rayuwata Har yawwa, a nan a Ƙoƙi, a nan ne makarantar allo, nan ne primary, nan ne secondary, kuma a nan a Kano ma dai na yi, zance na yi jami'a.
A area. Masha Allah.
Yawwa.
Eh, a wace firamare ka yi a wurin da sakandare fa?
To, na yi primary ina da secondary a makarantar Gwani Ɗan Zarga Primary Secondary School. So wannan makaranta ce ta Islamiyya, ba makarantar boko ba ce ba. Duk da cewa dai muna yin karatun boko, amma makaranta ce ta Hafiz. So makaranta ce ta hadda Alkur'ani.
Ta hadda.
So a nan na yi primary ina, nan na yi secondary ɗina.
Ya aka yi kuma ai za a yi tunanin ƙila ka yi sakandare da firamare a makarantar take ta Arabiya addini, sai kuma a yi tunanin ƙila za ka zo ka tafi wata makaranta ko wata jami'a a Madina, sai kuma ya aka to kuma sai ka faɗi a jami'a ka shiga aikin jarida.
To.
Karanta shi kai ko ya abin ya faru?
Na karanta shi, amma abin da ya sa ban je Madinan ko na abu mai ake cewa ma ƙaddarallah haka ƙadari.
Eh, abin da ya kaddara haka
Da abin da Allah ya kaddara haka zai faru. Bayan da muka gama, na je na yi interview, zan tafi, na samu na neman scholarship da zan tafi jami'ar Azhar a ƙasar Masar.
Masar.
Na je na yi interview a Kaduna kuma na samu nasara. To sai amma sai aka samu matsala cewar shaidan makarantar da muka fita da ita, because mu ne na farkon ɗalibai da makarantar Gwani Ɗan Zarga ta yaye. So a lokacin hukumar da ta shirya mana jarabawa ta tsarin kula da ɓangaren shari'ar Musulunci da Arabiya ta ABU ba a gama abin nan amincewa da takardunta ba a ƙasa baki ɗaya. To kafin a yi wannan, tunda mu ne na farko, dole sai an yi, daga baya za a zo a yi wannan. So yin wannan a wannan lokacin shine abin da ya hana ban yi wannan tafiya ta Egypt ba.
Egypt ba.
Amma har passport na je na yi domin neman wannan scholarship. So haka Allah ya kaddara.
Kaddara
Da na dawo daga nan kuma kawai sai na tafi CAS, na je ne IJMB. So bayan da na yi IJMB kuma na nemi admission a department na law a BUK.
Lawyer ka so ka zama ke.
Lawyer na so zama, so sai ban samu admission ba a wannan shekara. Shekarar da ta zagayo kuma da na sake nema, sai na nemi mass comm. A shekarar da ban samu law ɗin ba, an bani, na manta inda aka bani, amma dai ban karɓa ba. Na ce bara in zauna kawai. Sai da shekara ta zagayo sai na nemi mass comm kuma sai aka bani. Sai na je na shiga mass comm. So kaga inda batun harkar jarida ta fara kenan.
Ka karanta aikin jarida ta fara. Oh. To a wani dare a wannan tsakanin wanda yake son ya tafi Masar, Misra, da kuma wanda ya zo yana son ya zama lawyer, sai kuma ga aikin jarida ya faru. Wani darasi ka ɗauka ɗan wannan ɗan abin da ya faru a ɗan tsakanin?
To, abin da na ɗauka gaskiya shine duk abin da za ka yi, na farko ka neme shi tsakaninka da Allah, ka kuma bawa Allah zaɓi, sannan kuma ka bi shawarar na gaba. Saboda akwai na gaba da suka bani shawara, ɗaya daga cikinsu Professor Auwalu Yadudu, lokacin da nake neman law ya bani shawara, ya ce idan ka je baka samu ba saboda akwai kaza, tunda sai kana da kaza, kana da kaza. So a cikin kaza da kaza na akwai wanda bani da shi. So idan baka da wannan, baka da kaza, sai ka je sai ka karɓi abin da yake shine daidai, saboda kada ka nace ka ce kai sai abin da kake so. Saboda ba mamaki kai ga abin da kake so kuma ga abin. An kuma the same shawara da baban ya bani kenan a lokacin, shi ma ba dan boko ba ne ba, amma shawarar da ya bani kenan, duk abin da ka gani mamaki haka shine Allah ya kaddara ma, shine abin da ya rubuta ma, shine alherin. So saboda haka sai na je na rungumi abin da ya samo min hannu biyu, na yi shi kamar dama can shi na nema.
Shi ka nema, masha Allah. To da ka fara karatun, aikin ya zo ya shiga ranka?
Na jarida.
Ko har sai da ka gama karatu ka ma samu aiki, da ina ka fara ma da farko aikin da ka gama?
To, Dama gaskiya aikin ya shiga raina tun da mutane da farko ma da suka gana aikin jarida suka yi, sai suka ta cewa wai to a dama ba su yi mamaki, saboda ni kullum ana gani na da rediyo ina sauraron Saboda haka ba su yi mamakin da suka gani na shiga abun da ni kuma sauraron rediyon yawanci abu biyu ne.
Eh, kana sauraron rediyo.
Koyan Turanci, saboda sauraron BBC World Service, koyan Turanci da kuma jin labaran wasanni.
Service, Wasanni, okay.
Ka gane ai. So saboda haka, so da a lokacin ba a samun labaran wasanni, ba intanet, sai a BBC World Service.
Daga nan ka samu son ƙwallon kenan.
Yawwa.
Dan na kan gani.
Yeah. To saboda haka ka ji dalili, amma dai na yi karatun gaskiya, kuma karatun ya sa mun sha'awar Abu ɗin aikin, saboda tun muna makaranta mun je mun yi irin ɗan zaman koyon aiki na a kamfanin jaridar Triumph a Kano.
Na Kano.
So anan na fara, zan ce na fara yin practice. So za haka mun ɗan yi, mun ɗan koya na ɗan watanni, kuma alhamdulillah an wannan ya ƙara sa mutum ya shiga ran mutum aikin.
Na gane. Print media.
Sannan kuma ga batun sauraron rediyo, ga kuma batun bin wasanni, duk abin sai suka zo suka haɗe.
Haɗe,
Kuma dai babban abin da ya ƙara yin tasiri shine da na tafi service Abuja. So inda na je yin NYSC, sai ya zamantana kamfanin watsa labarai ne amma ba babba ba da aka kafa.
NYSC.
So mu muka fara kafa jarida a kamfanin a lokacin.
Ina
So sai zamantana sunan kamfanin United Media and Consultancy Service. Sai muka kafa jaridar Standard Voice ta ƙarƙashin wannan kamfanin. To tunda mu ne na farko, muna yara mu aka kafa, to duk abin da ake kuma ƙaramin wuri ne, ofis mu bai fi ɗaki uku ba gaba ɗaya da sauransu. Saboda haka wannan sai ba mu dama duk abin da za a gaban mu ake yi da sauransu, za mu yi abin ma da ya fi ƙarfin mu.
Ake yi. Na gane.
So wannan ya sa sai muka ɗan kokkoyi abubuwa a wannan lokacin.
Eh, to ya kai shiga BBC?
To ba. Na farko kafin faɗa zan ce Allah ya ji kan marigayi Haruna Amo.
Amin.
So Haruna Amo kamar yaya ne a wurina kuma abokina ne. A dalilin harkar bal muka haɗu da shi. Da ni da shi duka magoya bayan Kano Pillars ne. A nan muka haɗu. To Haruna Amo ba zan manta ba, shine wanda ya kira ni, shi yana aiki a National Assembly a lokacin. Shi ya kira ni ina service, ya ce min, "Kai gashi nan, ka je ka nemi Daily Trust ta yau. An buga BBC suna neman ma'aikata. Ka je ka ciki." Ka gane? So ka ji abin da ya faru kenan.
Masha Allah. Sanadi.
Muna service a lokacin muka je muka cike.
Baka ma je kana aikin wata gidan rediyo ba?
Ah, no, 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 ba abin da na yi. So muka zo muka cike waɗanda ma muka cike da wasu daga cikin wanda muka cike da su ma a wurin service, duk mu ba ni kaɗai bane ba, wanda muke service tare mun duk mun ci cike. Ka gane? So muka zo muka yi, Allah ya taimake ni, ni dai kwatsam bayan na cike kuma sai na ga email an gayyace ni interview.
Interview.
Muka je muka yi interview ta rubutu.
Ta rubutu, eh.
Sannan kuma muka zo muka yi interview ta face to face.
Eh, nan Abuja kuka zo kai interview?
Eh, Abuja, Abuja office. Ni dama Abuja nake a lokacin saboda ina service a Abuja.
tunda Abuja ne, Nan kake.
To saboda haka muka zo muka yi abin interview, abin mamaki.
Wace shekara?
A 2009.
Da tara, okay.
2009. Saboda haka mutanen da ina jin su a BBC da kira misali irin su Jamila Tangaza, su Ahmed Idris, su suka yi mana interview.
Sai ga ka
So even ganin su ma wani abu ne wani abu ne na musamman.
Masha Allah. Wani abu ne, nasara ce ma.
Ka gane, su suka yi mana interview, muka zo muka yi, bayan interview muka zo aka zo aka ce to alhamdulillah mun yi nasara, abin da ya kamar mafarki.
Eh, kawai gashi nan.
Mafarki yawwa, saboda kamar yadda na ce ma mutane sun sani da sha'awar jin rediyo. So saboda haka Yawwa, mutane sai ji wanda aka ji sai a ce ai dama tunda mun Mun san Arina, saboda dama haka kake kullum da rediyo ana abin nan.
Ba mamaki. mun san Arina. Masha
So haka muka zo kamar wasa aka zo aka fara kinan. So service ɗin da na yi, ni na samu aikin BBC nan a watan da na gama service. So aka ce zan fara wata mai zuwa. So bayan na gama service, aikin wata ɗaya na yi a inda na gama service, sai BBC.
Sai BBC.
So gaba ɗaya ni ba inda zan iya cewa ba inda ne wani aiki.
Najeriya sai daga nan farko.
Sai daga nan sai BBC, daga service sai BBC.
Eh, da ya aka to nan da nan kuma a hankali sai muka ji 'yan cikin shekaru kaɗan kawai sai muka ji ka tafi, ka tafi, ka tafi, haka zo ka zama edita misali. Akwai wani darasi da ya kamata 'yan baya, musamman masu karatun mass comm, da za su iya ɗauka daga ƙila kai yanda ka tsinci rayuwar?
To, akwai gaskiya, saboda kaga kamar yadda na ce ma zuwa BBC ma ya zama kamar mafarki. Na farko za ka ga lokacin da muka fita daga jami'a akwai 'yan maki kaɗan ya rage in samu abin da ake cewa second class upper. So 3.5 ɗin da ake tsallakawa a shiga second class upper, maki kaɗan ya rage ban samu ba. Kuma shi ɗin ma saboda wani course ne guda ɗaya a level 4 da aka bani wani maki na ƙasa.
Sai na ƙasa abunka.
So raina ya ɓaci. Level coordinator ɗinmu Dr. Abubakar Munjibir, yana nan da ransa, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Sai ya ce mun, "Kada ka damu." Na ji raina ya ɓaci. Ya ce saboda asalin wannan course ɗin ma, asalin wannan course ɗin da ba dun ma da faɗuwa za ka yi. Amma ka buge da wannan So wato ashe wai nasara ma na samu da na fita ba tare da spill over ba, kuma ni ban taɓa yin carry over ba gaba ɗaya.
Makin. Gaba ɗaya.
Yawwa, to amma kuma ya ce min da ba dan na yi sa'a ba da faɗuwa zan Da wannan faɗuwa zan yi ma in yi spill over.
Da wannan kila za ka yi.
So saboda haka kaga sai ya zama wannan 2-1 ɗin da ban samu ma sai ta zama min alheri.
Alheri.
Ka gane ai.
To kaga ɗaukakar da na samu daga service sai BBC.
Sai BBC.
Ka gane ai. So haka kuma a BBC da na zo 2009 na shigo September. Wallahi Malam Usman, September muka fara, 19 ne ko nawa ne, October, November na samu damar zuwa London. In je in yi attend wani conference na BBC.
Conference.
Wata na biyu.
Biyu da fara aiki.
Da fara aiki.
Sai London.
Sai London. Ban taɓa fita ƙasa waje ba. Wancan passport ɗin da na yi da na tafiya Egypt da bata yiwu ba ya lalace. So yanzu sai da na je ne wani sabon passport.
Dole ya expire.
Na samu dama ta tafiya. Ban taɓa taka fita ko ina ba daga Kano, na dai hau jirgi zuwa Abuja, zuwa Lagos, amma dai daga Najeriya sai London.
Wow.
Ka gane ai. So haka Allah yake abinsa.
Nasara ce.
So zaka ga duk wannan ba yin mutum ba ne ba, but kaddara ce, riko ne da kaddara da kuma mai da kai akan abin da ka sa a gaba.
Sa a gaba.
Kuma ni tun da muka fara dama addu'a ta kullum ita ce cewar Allah ya bani dama in yi aikin da zan iya biyan bukatun kaina da na 'yan uwana ba tare da na yi abin da zan saba wa Allah ba.
Allah kwarai.
Ka gane ai.
Yeah.
To saboda haka wannan sai ya sa ina ga Allah ya amsa addu'a ta. Wannan sai ya sa duk abin da za ka yi sai ka ga ya zo ma cikin sauƙi. Sannan kuma ka koyi, ka je ka rufe ido, ka buɗe idonka, kana koya aiki. Ka gane, duk inda dama ta zo kuma ni bana tsoron abu.
Ka bi.
Kas farkon zuwan mu BBC, ya Jamila Tangaza ta ce mana, ku yi wannan abun nan, tura nan, ku saki jikinku, ba wani abu ba ne ba, kawai rubutun email ne.
Email.
Ce wata ce email ne kawai, turanci ne kowa ya iya, kuma ba ku yi da daidai ba ku rubuta, an sun turo email ku tura musu.
Rubuta.
Abin da ta ce mana kenan.
Kawai, confidence.
Ya wallahi haka ta ce, confidence kawai. So da wannan kuma gaskiya ni na yi na riƙe hannu biyu, duk inda aka je ni bana tsoro. Aka rubuto zan rubuta, aka je ana magana zan ɗaga hannu in amsa tambaya.
Za ka shiga. Ka ɗan contributing.
Yawwa, in yi contributing. An zo editorial meeting mutum zai yi magana.
Ko dama wanda Turawa suke so kenan.
Yau abin da suke so kenan. So wannan wallahi shine kaga zan ce ya buɗe. So ni darasin da zan ɗauka shine cewar mutane na farko su mika al'amuransu ga Allah, sannan kuma su iya ƙoƙarinsu wurin koyan duk abin da suke yi. Duk abin da suka samu kansu su kware, su koye shi daidai gwargwado. Sannan kuma kada su ji tsoron fita su nuna kansu a inda ake buƙata, ko su ba da gudunmawa, ko su nuna cewa za su iya yin wani abu. Kada wani abu ya tsorata su. So ni na ganin wannan yana ɗaya cikin abin da ya taimaka.
Masha Allah. Ai, da to haka kuma sai aka ji ka kuma a Daily Trust.
Daily Trust shi ma dai zaka ce bayan na yi aiki a BBC kusan shekara 10, na yi abubuwa, na je London na zauna shekara 4.5, na dawo Najeriya, na zo na yi editor na Abuja, na je Lagos, mun kafa ofishin BBC na West Africa da aka ba da wa'annan services na Pidgin da Yoruba da duk mu muka kafa su, mu muka ɗauki ma'aikata da sauransu.
Na West Africa. Da Hausa. Ma'aikata.
To saboda haka sai na ga cewar akwai ɗan buƙatar in ɗan matsa, in ɗan yi wani abu da waye. Sai na nemi wani fellowship a New York University, sai na samu. So sai na tafi America, na je na yi karatu na shekara 1.5.
A New York University da
A New York University, eh. So saboda haka ina cikin wannan New York University da niyyar in dawo BBC, dan dama hutu na ɗauka da niyyar in dawo. So ina cikin shirin dawowa kuma wata 4, 5 ya rage kafin in dawo, sai aka tuntuɓe ni akan batun aikin Daily Trust. Na ne interview har kusan kala uku da sauransu, sai muka gama yarjejeniya da su, na karɓi aikin Daily. So wannan BBC da ban koma ba kenan. Sai na rubuta Sai na rubuta takarda aji aiki.
Allah ya kaddara haka. Eh, ka koma can.
Yawwa, so kuma sai na ce sai na
Me ka karanta da ka tafi New York University din?
So na karanta abin da ake kira wani program da ake ce mai Studio 20 Digital First. To kamar masters ne akan da yake magana akan yadda digital media, amma digital media din ba wai actual journalism ake magana ba. Ana magana ya za a haɗa journalism da kuma business na journalism ɗin haɗe.
Ɗinke su.
Yawwa, a ɗinke su. Saboda haka idan kai ɗan jarida ne, ya zama tana tunaninka ba wai shine ya za a yi creating content ba, a'a, ya za a yi kuma a samu kuɗin shiga da za a samu wannan content ɗin.
da wannan
Saboda su argument ɗinsu shine ka zauna a America, kai ba America ne, ka san America komai harka ce ta kuɗi.
Komai kuɗi ne maganin kenan.
To su tunanin su shine idan fa ba kuɗin shiga, aikin jarida ma ba zai yi ba.
Ai ba
Da me zaka biya albashi?
Babu.
Da me zaka tura mutane su je su ɗauko rahoto?
Ba biyan buƙata.
So shine wai sai ake so mutane, 'yan jarida, editors da waye, su dinga tunanin cewar baya ga samo labarai, ta ya za a samu kuɗi?
Ya za a samu
To shi wannan program ɗin da nake
Su kuma gashi dama Daily Trust ta 'yan kasuwa ce.
Ta 'yan kasuwa ce.
Sai su ce bari mu wannan.
So saboda haka ni da na zo Daily Trust sai ya zama na ce to ni yanzu na zo editor in chief ne ni, amma kuma editor in chief ne na zamani, takun sakar da ake samu tsakanin 'yan ɓangaren advert da 'yan editorial ni ba na ciki. 'Yan advert abokanai na ne, abokan aiki na ne ni. Saboda haka ko in sun zo za mu tafi production, za a gama, Sai su kira advert manager ɗin, ta kira ta ce, "Ranka idan Allah, muna da peji ɗaya na advert da ya zo late, wai wai." Sai in kira editor na in ce, "Hamza, Allah ku yi haƙuri, mu cire wannan rahoton, mu ba yan advert."
Mu cire,
Ba sa so, editors ba sa son wannan. Amma haka kullum ina goyon bayan yan advert, saboda tunanina shine in babu advert din, da ya zan biya albashin yan jarida?
Za a yi kullum. Ba gidan Ya, ba gida kenan.
Ka gane? To wannan shine abin da so haka muka zo kuma. Sannan batun yadda za a sauya tunanin Daily Trust da jarida ce legacy media, ya za a yi amfani da mai da ita digital da abubuwa.
Amfani da wannan.
So haka muka zo muka yi ta yi, muka canja marubuta, muka yi sabon website, muka zo social media, abubuwa da ya sunan kala kala, aka yi ta rebranding da aka yi ta abubuwa.
Rebranding ɗinta. To amma kuma daga nan kuma sai kuma na ji kuma kwatsam kuma ka sake koma ka yi London kuma.
To na yi
Bari shi ma kai ko yaya abin yake?
So na yi London saboda na tafi ina so in je in yi karatu, in sake koma a makaranta ta in yi karatu na PhD. Shi kuma wannan gaskiya saboda mutanen da na taso da su a rayuwa tun a BUK, yawancinsu suna da PhD, sannan suna harkar lecture, suna sauransu, abin da ake cewa peer group. So zama da abokai ya maɗaukin kanwa Ya kafar kai.
Ya shafi. Ya kafar kai.
So sun yi tasiri a kaina kullum. Ni ma tun da nake kullum ina, in fact daga New York actually na so in yi in wuce in yi PhD. Ina da wannan tunanin cewa eh, a cikin US bayan wata 6 zan koma in yi PhD.
A can US.
So sai aikin Daily Trust ya zo, saboda haka ba zan iya barin sa ba, sai na ce bara in je in yi. So saboda haka bayan na yi shekara 4 kusan 5 a Daily Trust, sai na ga to lokaci yayi kuma gaskiya da akalla na bada gudunmawa ta da ya kamata, kuma in ba haka ba in na ci gaba da ja, PhD nan zai gagare ni.
Gagara.
Tun daga rayuwa girma ake ƙara yi, ba ƙasa ake ba, ga iyali, ga waye da sauransu, da nauyi da sauransu. Sai na ce to ya kamata dai gaskiya in je in yi PhD nan yanzu. In fact na ma fara PhD a Najeriya gaskiya a Pan Athletic University Lagos, har na yi shekara ɗaya. So kawai ina yi virtual, but dai kawai da na gaje dama ta samu kuma da zan koma UK in je in yi face to face, sai na ce kawai bara dai in je in yi.
To wasu matasa su ce to kakan samu scholarship ne kawai koko da kuɗin ka kake biya ka tafi?
A US na samu scholarship kamar yadda na ce, full scholarship na je na yi, sannan kuma akwai taimako na sanarwa. A UK da na tafi, gaskiya da farko na yi abin nan da kaina ne, na ɗauki nauyin kai, na ɗauki nauyin kaina.
Amfani da
Na samu, akwai wani program da muka yi wanda ya bani dama na samu tallafi, amma yawancin abin da na kashe shine wannan ɗina, tallafi na ne. Amma yanzu daga baya da nake zuwa dab da ƙarshe, duk da ƙarshe kuma na sake samun tallafi.
Tallafi wacce zai taimaka sosai. Me ka koya zamanka tsakanin America da Ingila in ka haɗa da mutanenmu na nan, halayya da yanayin aiki? Za mu iya jin wani abu ko kaɗan ne?
To, na farko dai gaskiya za ka ga duk mutanenmu da suke nan in suka fita suna canjawa 100%. Da wanda maybe suka saba yin aiki a private abin nan organization kamar mu, da kuma waɗanda ma suke aiki a ma'aikatan gwamnati, da kuma halayyar mutane, daga sun fita sai su koma su rikide su koma halayya irin ta can. Misali, ina nufin halayya masu kyau na abubuwa irin na kula da lokaci, kula da tsafta, yin aiki akan lokaci, komai yanda yake ka'ida.
Tsafta, komai ƙyanƙyan.
Ba mamaki saboda sun je sun tarar da yadda ƙasa ana bin ka'ida da sauransu, da kuma abubuwa da sanin mahimmancin abubuwa. Amma kuma a gida za ka ga kusan kama abin ba haka yake ba. Ko da mutum ba haka yake ba nan ya koma can sai ka ga yana yi.
Sai ya canza.
So akwai wannan.
Kamar ya yi resetting kanshi.
Kamar ya yi resetting kansa. So ban san taya wannan yake faruwa ba, maybe saboda yanayin can ne, kayi zaman can, ba mamaki saboda wannan ne.
gaskiya.
Sannan kuma za ka ga akwai kamar za ka ga kamar son juna yana karuwa fiye da maybe yanda yake in aka haɗa, saboda kowa maybe kowa ya bar gida, gida ya bar shi, to kowa yana neman ɗan uwansa da sauransu.
Haka, in muka haɗu.
Za ka ga akwai wannan gaskiya.
Zumuncin.
Yawwa, ana wannan ƙoƙari. Sannan kuma gaskiya wani abu kuma da yake musamman al'ummar mu Hausawa, mu dai akalla dai ban san America a wurin ku ba, amma dai A Birtaniya zaka ga kamar akwai wani ɗan ɓangarori da muke da koma baya.
Birtaniya.
Koma bayan nan shine wurin yin ayyuka ko kasuwanci wanda ba ayyuka na albashi ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 5 ba da sauransu. Ka gane?
Wannan white collar
Yawancin mutanen mu zaka ga professionals ne, ko likitoci, ko malaman makaranta, ko da sauransu, ko 'yan jarida.
Ko 'yan jarida,
So saboda haka, amma zaka in ka ƙasar sauran al'umma, maybe mutanen Pakistan, mutanen India, mutanen Somalia, 'yan Najeriya, Yarbawa da zaka suna da shaguna na yin kasuwanci, suna da wasu business company, kuma wannan yana da tasiri.
Har ma akwai Najeriya irin su Yarbawa da Igbo da Businesses.
So da yana baka dama ma za ka iya ɗauko wasu mutane daga Najeriya ka sponsor ka ba su aiki su je su, yawwa.
Ka ba su aiki, sun zama specialist.
Sannan kuma ma yana da dama, yana da Dama ko an zo yin haɗa wasu abubuwa na community service, ko za a gina wani masallaci, ko za a yi wani makaranta ta community 'yan Najeriya, za ku ba da za kuna da ƙarfin aljihun da za ku iya ba da gudunmawa da sauransu.
Za ku sa baki da hannu. To za kuna da magana.
Yawwa, kuna da magana. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da gaskiya ya kamata ya kamata mun fara tattaunawa da sauran 'yan uwa a kansa.
Ya kamata mu kalla ma.
Yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke mai da hankali akai a Nigerian Muslim Forum.
Gaskiya ne.
Muna da ƙungiya ta Nigerian Muslim Forum wanda shine ni ne national secretary a UK.
Masha Allah.
So yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke mai da hankali akai.
Idan muka koma, ya magana iyali fa? Suna nan ko suna can, ko yaya, kana da iyali?
Ina da iyali. Ina da mata ɗaya, ina da 'ya'ya huɗu.
Masha Allah.
Yawwa, suna maza uku, mace ɗaya. Yawwa, su
Wacce gudunmawa za ka alakanta duk wannan nasarorin naka da iyayenka?
A babban magana.
Irin rawar da suka
100% komai da komai yana da alaƙa da su. Magana ta gaskiya. Saboda Allah ya ba mu, kamar yadda na ce, Allah ya ba mu sa'a. Iyayenmu ba 'yan boko ba ne ba. To amma kuma sun fahimci rayuwa, 'yan kasuwa ne, sun fahimci rayuwa ta abubuwa. Babanmu bai je makaranta ba, amma yana karatu, yana rubutu, kuma sannan da ke yana da abin nan kulawa ta addini. So saboda haka wannan ya sa duka 'ya'yan gidanmu da kan yayyenmu manya har zuwa ƙasa babu wanda bai je makaranta ba. To wannan ya sa kuma da shi da sauran yayyenmu sun ba mu kulawa ta musamman da shawarwari cewa me ya kamata a yi, me ya kamata a yi. Sannan kuma ni alal misali personally, ni na samu kusanci sosai da mahaifina gaskiya fiye da sauran 'yan uwana, saboda banda yayyena uku manya wanda sun mun tazara sosai. So duk ragowar da suka biyo baya sai zamanta mata ne da sauransu, kuma dukkansu ba su rayu ba, sun mun mutu a farkon rayuwarsu. Sai zamanta ni ne namiji da na taso wanda misali nake a tsakiya, wanda ba banda wayancan manyan sai kuma ni. So saboda haka ko da na taso sai zamantana ni a ɗaki a saman sama nake zama, ka gane ai.
Na gane.
Sauran yara 'yan uwana mata ne suna ƙasa, amma ni ko da yaushe saman su shine wuri na.
Kana kusa.
So a can nake kwana, a can nake komai. So saboda haka kullum Yawwa, sai zamantana ni ina da kusanci sosai da shi.
Benansa. Akwai kusanci.
So na ya taimaka min gaskiya da abin da zamu yi kuma gaskiya za ka ga we do it, muna yin shi a matsayin family. So saboda haka akwai shawara, komai da komai.
Ya ja ka a jiki.
Kullum zai ba mu shawara cewar ku guji abin mutane, banda hassada.
Banda magana Allah sarki.
Shi kullum maganar sa biyu kenan. Banda hassada, ku guji abin mutane, da abin da kaga kayi kawai shine abin da Allah zai baka.
Guji Ya ƙaddara ma.
Ka gane, tawakkali. Shi gaskiya babban abin da ni na koya a wurin mahaifina shine tawakkali.
Masha Allah. Kafin dai tambayar ƙarshen, an ce mun akwai wanda muka yi magana, ba zan gaya ma kowa ya ce yana son yadda kake kira. Za mu iya jin ko ta aya ɗaya? Gaskiya ne.
Yana jin
Ni ban san yadda aka yi jo ba, ya ce wallahi ina son kira shi. To na ce to ni ma sai na ji ta yau.
Kira wace iri?
Ni dai ya ce kira shi sun wacce ce.
Ta rubuta headline na jarida?
A'a, Ba ta jarida ba, kira'a ta Alƙur'ani. Eh, musamman makarantar addini kai, saboda na san zai tasiri a kan waɗanda suke karatun addini cewa karatun addini ba zai taɓa taka ma birki a wurin cimma matakin sama na boko ba.
Gaskiya kamar yadda na ce, tawakkali da waye, gaskiya tarbiyyar da muka samu ta addini, malamanmu da suka koyar da mu, abin da mu ce sai dai mu musu addu'a, saboda ita ce da abin da ka ce dama an ce ma wanda ya karatun gona duk inda ka je ko za ka canja, za ka yi wani karatu wacan zai zama wannan ya buɗe ma tunaninka da kwakwalwarka. To alhamdulillah, gaskiya mun ga wannan a zahiri. Sannan kuma za ka ga ko yanzu na koma UK ne karatu, wani aiki da na fara yi wanda zan ce formally ne shine misali azumin farko da na yi a shekara, shine da wasu suka zo suka neme ni in zo musu mu yi sallar tarawih da waye waye da sauransu.
A can, a London.
Eh, ka gane irin wannan. To zaka ga ba shine abin da zaka ce kamar misali ko profession ɗin ya kai ka, ka gane, ko wani abu.
Amma yana da muhimmanci.
So amma kaga shi a gefe, amma kuma sai kaga gashi kuma ka zo ka yi, yawwa, ya ƙara fito da kai, yayi waye.
ƙara ma daraja.
To alhamdulillah, gaskiya abin da za mu ce
Mu samu ladan aya ɗaya.
To Malam Usman, tun da ka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Sadakallahul azim. To mun gode sosai, saboda ka san aikin nan namu da ni da kai na jarida ne.
Mu 'yan amfani da zahiri ne, mutane su karɓi zahirin abin da suka gani. Wannan shine, kuma na yi haka ne saboda 'yan jarida matasa masu tasowa su gane cewa haɗa addini da abin da ka iya a zamani, karatun zamani zai baka daraja, sannan kuma zai baka kima, sannan zai taimake ka a rayuwa. Wajen Allah ma kanshi sai ya taimake ka, saboda me? Ka riƙe shi, ka riƙe abin da zaka nemi kuma rayuwarka ta duniya.
Gaskiya ne.
Mun gode sosai. To, daga ƙarshe tambayar da nake shine, idan da yanzu zaka koma shekara 18 a duniya, me za ka yi daban?
Gaskiya da na rage muhimmancin da na bawa harkar bal a wannan lokacin.
Ƙwallo. Na samu mutum biyu kenan a hirar nan da suka gayan haka.
Eh, saboda Allah ya sani na ba da lokaci na da yawa.
Me yasa? Ka buga ta ne?
Na buga ta, sannan kuma na bi ta. Tun kafin a fara wannan hayaniyar, tun ba ko ina ake iya zuwa a kalli bal ɗin TV ba, mu muna zuwa muna kalla. So da yawancin ni abokanai na wanda na yi hulɗa da su, yawanci mutane wanda suka girme ni. Sannan kuma na yi harkar Kano Pillars. Ni magoyin bayan Kano Pillars ne gaba da baya. Kusan duk inda na je, jihohin da na ziyarta a Najeriya kafin na fara aiki a cikin Najeriya, saboda bin Kano Pillars ne. Na bi Kano Pillars Zamfara, Sokoto, Kebbi, Adamawa, Gombe, Jos, Bauchi, ka gane, wurare da yawa, Kaduna kan ba a magana.
Suna buga wasa.
Ka gane, Plateau mun je ba Benue, har Benue, ka gane, duk mun bi Kano Pillars.
A zo a ga wasa.
Imagine, wani lokacin ma a gida ba a sani ba. Zan tafi. Ka gane ai. So duk irin wannan abin da kai ka gane ba iya ya ci lokacin ka ya ci, sai ka ga wasu wanda ka taso da su kamar sun ma tazara a wasu abubuwan da alhamdulillah ba ƙorafi.
Cin lokaci. Na gane.
Ba ƙorafi, amma dai inda na rage wannan, watakil da na yi
Da tuntuɓe daɗin gushi.
Yawwa, da na yi wasu abubuwan wanda suka fi wannan mahimmanci da sauran.
Wannan zama mai
But alhamdulillah, kamar yadda na ce ma, wanda ya bani shawarar ce ka je ka nemi aikin BBC, a Kano Pillars na haɗu da shi.
Masha
Saboda haka Kano Pillars na alaƙar da aka yi ba wai ta banza ba ce ba.
Ka gani, kaga sanadi.
Ka gane, alhamdulillah, godiya Allah shine wannan bal ɗin da muke bata sa mun fanɗare ba.
Eh, an samu
Yawwa, bata sa mun fanɗare ba, ta ma haɗa mu da Mutanen arziki wanda kuma har gobe ana nan ana zumunci, ana zumunci, duk da cewar ba kasafai ake harkar bal ɗin ba, amma ana nan ana zumunci da abin nan.
Ya, gaskiya ne. Sha'awar kawai wasan mutane.
To alhamdulillah, sai godiya.
Masha Allah. To Allah ya sa kuma kan mu rasa ka a cikin aikin jarida, kar bayan ka gama PhD ko mu ji an ce ka zama lecturer, duk da shi ma harka ce mai kyau ta ilimi. Eh, za a dawo aikin jaridar ko yaya, ko sai la masha Allah?
To ga nan, maybe ka ce maybe tunda a Kano na taso a bakin kasuwa, ai maybe kamata ka ce ka aji Ka aji na zama na zama ɗan kasuwa.
Koma kasuwa. Gashi Gashi na ba ka fara maganar cewa ya kamata businesses a ƙasashen waje da sauransu. Ni ma sai ƙarancin da motsa sai yanzu in ce zan sa hannun jari.
Ƙwarai kuwa. Ya kamata, ya kamata.
Malam Nazir, daga ƙarshe, mece ce babbar shawarar ka ga matasa, musamman a wannan lokaci da muke ciki na rudani kala-kala, so shafukan sada zumunta ne, a zahiri, komai da komai, me shawarar ka?
To, shawara ta gaskiya shine matasa su tsaya su saurari na gaba. Na farko, duk inda suka ga wani yayi wani abin arziki ko wani ya zama wani, su yi ƙoƙarin binciken me aka yi zama. In kuma wani ya kira ka ya baka shawara, yana gaba da kai, ka saurara. Kada ka yi tunanin cewar kai ka san abu fiye da shi ko wani abu. Sannan kuma duk abin da za ka yi, social media ko wani technology, mu tsaya mu yi amfani da shi ta hanyar da ta dace. Mu ga cewar ta ya za mu amfana da shi, ba wai sharholiya ba. Kamar yadda na ce, kar ka zo ka ɓata shekarun ka, ɓata yininka kana social media, amma kullum abin da kake sai kallon bidiyo da waƙe-waƙe da waye da waye a TikTok. Amma akwai mutane da yawa da suke samun kuɗi da TikTok, suke samun kuɗi da technology, AI da sauransu. Kai ka fara tunanin ya za ka yi, kuma ba ma batun samun kuɗi ba kawai, ya za ka yi abin da zai amfane ka ko ya amfani al'ummarka. Sannan ya kamata mutane su yi wannan. Sannan kuma duk abin da mutane za su tsaya tunanin cewar kada ka ce sai ka zama wani cikin rana ɗaya. Magana ta gaskiya, ana wahala. Yanzu abin da muka yi magana, ai ba mu tattauna, akwai abubuwa wahala da muka sha su da sauransu. Farkon zuwa na Abuja, a Gwagwalada na fara zama, farkon da na zo service. Ka san Gwagwalada, mota manya manyan bus na El Rufai bus sai nake daga an yi asuba nake fitowa. Akwai aboki na Ibrahim Barista, a gurinsa na fara sauka. Allah ya bashi lada. Daga wurinsa, daga asuba zan taso, zan taso sai na shigo cikin gari. Sannan haka zan koma da yamma, ba zan koma ba sai bayan isha. Ga go-slow, ga a lokacin ba a yi wannan manyan Ga baka da abin hawa, an yi ruwa sai ka laɓe, an yi ka to duk wannan wahalar, ba accommodation, ba waye.
Ga baka da abin hawa.
Haka yanzu mutane, mutum ya samu aiki Abuja sai ka ce ba zai iya zuwa ba. Haka mu ma muka zo muka yi ta wannan wahalar. Amma daga baya ka zo kai settle, Allah ya baka dama. So mutane duk abin da suka ga wani ya zama, su tsaya su yi tunani cewa kada su ce sai sun yi Quick abin nan success, ko wani an ce ko ka shiga crypto, ka shiga kaza, ka shiga kaza, ka shiga duk sai ka yi kuɗi, ka ga wani yana hawa mota, sai ma ka haɓa.
Duk ka dama kanka Farin cikin daban, kuɗin daban.
Ai, kowa da Farin cikin daban, kuɗin daban. Ka tsaya, shi yake sa kar sai mutum ya je ya samu kansa akan wani tafarki da zai zo ya dana sani. Amma in ka tsaya ka bi abu a hankali, kai addu'a, ka je ka nemi taimakon iyaye, ka mai da hankalinka kai abin da zaka koya, in aiki ne ka koya, in ilimi ne ka koya, sai kaga Allah ya ɗora ka akan tafarki madaidaici. Sai kaga ka samu ka ga kuma sannan a ci gaba da neman shawarar na magabata, sannan kuma a saurari, a dinga yin karatu. Yana da matuƙar muhimmanci karatu, a karanta abubuwa da yawa, ba wai kawai kai dai kawai sauraro ba kawai baka abin nan.
Gaskiya ne.
Yana da
Nakan ganka a fashin bakin su Bukarti. Ya ake, har yanzu kana shiga?
A, muna shiga sosai, muna shiga.
Misa kuke wannan ɗan fashin bakin? Misa ka ba da haɗin kan cewa bari ka ɗan cika shiga kana cewa wani abu?
To Saboda mutane gaskiya suna da mutanenmu, musamman arewacin Najeriya masu jin Hausa, saboda su ne target audience mu, suna buƙatar wayar musu da kai ko kuma tallafa musu da su ƙara fahimtar wasu abubuwan da suka shige musu duhu.
Kila ba kan mu wuce wurin.
Akwai mutane da yawa masu sauraron wanda sun ma fi mu ilimi, sun fi mu fahimtar abubuwa, amma dai akwai waɗanda mu saboda yanayin aikin mu na jarida da sauran abubuwa da zaman da muka yi a ƙasar waje, kamar wani za ka iya fahimtar wasu abubuwan, kuma za ka iya samun wasu bayanai na sirri wanda wasu mutane ko da sun fi ka ilimi ba za su iya samu ba, saboda ka san aikin jarida kana akwai kusanci da mutane, shige-shige da neman bayanai.
Za mu iya fayyace abubuwa. Fayyace. Mutumin gari saboda, shige-shige.
So wannan yana taimaka, shi yasa na ga cewar muna da following da yawa, mutane suna buƙatar wannan abin, shi yasa muke ci gaba da domin wayewa da taimaka mutane su fahimci wasu abubuwan.
Masha Allah.
Sannan kuma ana buƙatar wani abubuwa wanda a wasu wuraren ba za a iya faɗar su yanda ya kamata ba da sauransu.
kamata kamar nan.
So wannan yana ɗaya daga cikin gaskiya dalilin da ya sa.
To haka yake, to Allah ya samu dace. Dole sai muna taimakawa juna, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Na gode sosai wannan zai da ka samu damar tattauna da ni a cikin shirin Madubin Usman Kabara. Ina maka fatan alkhairi, sannan kuma in na kana London na shigo to.
To Usman, godiya nake, Allah ya saka da alheri.
Na gode sosai, Allah ya saka da alheri. Madalla.
Allah ya saka da alheri.